Ko da yaushe ina baku misali da ɗaya daga cikin 'yan gidan nan, 'yar gidan nan mai, wato in nace 'yar gidan nan, wannan tasha tamu ta Annahjul Hamid wadda take bin ta sau da ƙafa. Ta yi min maganar issue ɗin aure, ba manema ta rasa ba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Allah Tabaraka wa ta'ala shine zamani. Allah Tabaraka wa ta'ala shine zamani. Gaba ɗaya a yadda lissafin kalanda yake, ranar Alhamis ta sama shine zai zama 1 ga watan Muharram. Ranar Alhamis ta sama shi zai zamo 1 ga watan Almuharram. To kamar yadda al'adar wannan tasha tamu take, idan ƙarshen shekara ta zo da kuma farkon shekara, muna da ayyuka muhimmai wanda suke da tasiri nasu tsawon shekara guda. Saboda haka mun kuma shiryawa tsaf domin gudanar da waɗannan ayyuka. Amma dai muhimmin abin da ya sa za mu yi wannan bidiyon shine batun salatin shekara. Salatin shekara dole na dame ku da shi saboda na ga alherinsa, na ga alhairansa, ina kan gani alhamdulillah. Waɗanda muka yi na shekara ta bara waccan sun gani alhairansa. Wanda aka ɗauko na wannan shekara aka taho yanzu muke gidan 12,000 sun ga alhairansa. Ko da yaushe ina baku misali da ɗaya daga cikin 'yan gidan nan, 'yar gidan nan mai, wato in nace 'yar gidan nan, wannan tasha tamu ta Annahjul Hamid wadda take bin ta sau da ƙafa. Ta yi min maganar issue ɗin aure, ba manema ta rasa ba, manema ga su nan birjik suna zuwa, kuma suna zuwa da gasken gaske, ba wani alama ta wasa, kuma ana saka sha'anin aure amma kuma sai abu ya zo sai ya ringa lalacewa. Na ce da ita, to abin da za ki yi shine, ga salatin shekara za mu fara. Mu fara da ke insha Allah Tabaraka wa ta'ala, ba za a gama ba buƙatar ki za ta biya wannan. So haka aka yi ta ɗauka da jarumta da ƙoƙari take yi. Ina tabbatar muku ranar Juma'an nan mai zuwa zan je bikin aurenta mu shaida in Allah ya yarda da mu za a yi, inda ranmu da lafiya. Wannan Juma'ar a nan birnin Kano za mu je mu halarci aurenta. Saboda haka muna gode wa Allah akan haka. So me yasa muke kakkawo irin waɗannan bayanai? Abin da yasa muke kawowa don ƙarfafa gwiwa wanda suka yi da yawa salatin shekara. Akwai mutane guda uku, mace ɗaya maza biyu. Eh, mace ɗaya maza biyu. Maza, mace ɗaya tana ƙasar waje, namiji ɗaya shi ma yana ƙasar waje, sai kuma ɗaya yana nan Najeriya. Suka ce suna da ayyukan da ba za su iya yin wannan salatin ba kuma suna so su yi. So aka samu mutum uku aka yi tsada da su, suka ce ga abin da za a ba su za su yi. Suka ɗauka suke musu. Alhamdulillah, ba wanda bai yaba da ganin canji da ganin alkhairai, musamman ta ƙasar wajen nan, ta gagga abubuwa iri-iri za su taso mata a ma'aikata inda take kamar zai tafi da aikin nata, kamar aikin ya zo ƙarshe, zamanta a ƙasar wajen ya zo, wallahi sai ta ga ɗaukin Allah da tallafi da ƙarfafawa. So na ƙara jaddada mana 'yan uwa mu ɗau ɗamara a fara wannan salatin da mu. Za mu zo mu yi bidiyo na yadda ake yi. Akwai bidiyo a baya, amma dai za mu zo mu daɗa yin bidiyo na yadda ake yi. So sannan kuma wanda ya ga cewar shi ma ayyuka sun masa yawa, to ya nemi wanda za su masa, su masa. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya datar da mu. Ma'assalam.